Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yadda aka ci gaba da gwabza zazzafar muƙabala karo na biyu tsakanin ƙungiyar Izalawan, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izalawan, da Dr. Idris Dutsen Tanshi akan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi da dama yake yawan ƙalubalantar 'yan ƙungiyar Izalawan da su, wanda saboda haka yake cewa sun zama 'yan gargajiya, sun zama 'yan bid'a da sauran dai maganganu da yake yi a kansu. An tattauna batutuwa na abubuwa da dama a wannan muƙabala. Ku dai kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacce wannan muƙabala ta kasance karo na biyu. Baya ga wannan, insha Allah daga ƙarshe-ƙarshen muƙabala za ku ji yacce wata gaskiya ta bayyana akan yacce wasu malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suke tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya da shi suke tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya akan wasu abubuwa, wanda shi ma an tattauna akan wannan abubuwan kan 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda insha Allahu za ku ji yacce wata gaskiya ta fita a wannan ɓangaren. Ku kasance dai tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don ganin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ai magana karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja tufafinsa wani lokacin ya sake, ai bayani ya riga ya gabata. Na riga na yi bayani, na yi darasi akan wannan.
Ta shi ne na maka tambaya na ce kawo hadisi.
Yanzu abin da kake so, duk abin da zan faɗa din ya riga ya yi ƙoƙarin toshe wannan, dan yana so a zo a sake musayya a yi ta jayayya a kai.
Bayani ya gabata yayi muka ce to kawo hadisi. Ba jayayya ba ne, kawo gurin.
So yake a zo a yi ta jayayya akan wannan.
Ba jayayya ba ne, kawo gurin.
So yake a ce wai shi yasa ya ce wai lokacin ana zaune lafiya kalau.
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Eh, wai cewa ana zaune lafiya kalau.
Ai mun yi ja da kai ne. Ni ina ce babu gurin, kai kana ce akwai, kawo gurin a hadisin. Ni na ce babu, kai ka ce akwai, kawo gurin. Ai wannan irin ja din mai kyau ne, hujja muke nema. Kawo gurin inda aka ce akwai lokacin da yake sake suturarsa. Wasu lokuta ne da yawa kawai yake dagawa, kawo gurin a hadisi don mu koyi da manzon Allah. Mu ma wata rana mu sake, wata rana mu daga, in ji malam na Jos. Eh, in ji malam na Jos. Haka muke so. Wannan fahimta tana da kyau, malam na Jos.
Wuta.
Eh, malam na Jos.
Wuta. Wuta.
Ya fi Musa ba haka dai mana, malam na Jos mana. Wata rana mu sake, wata rana mu daga. Saboda ya ce manzon Allah ma haka yake yi. To muna son nassi. A kawo mana hadisin ko asar na sahabi.
Sheikh Zaid.
Na'am.
Eh, ku a sake. Wuta. Wuta.
Ai duk abin da zan faɗa wanda yana so mu sake dawowa baya ne. Abu na riga na yi bayanin sa, kuma duk abin da yake so in je in sake dawowa mu mai da abin da ya koma jayayya.
A dama mana, ai dama ba mu yi gaba ba. Dama ba mu yi gaba ba, a bayan muke.
Tunda na kawo maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zaman hutu, na ce ga dalilin da malamai suka faɗa.
A jayayya mai kyau ne wannan, ta neman hujja ce. Jayayya mai kyau ne, ai ta neman hujja ce.
Sheikh Zaid.
To yanzu da yanzu zai kawo magana sai kawo wani condition wai ana zaune lafiya kawai, haka kawai Annabi a kawo wannan gurin.
Wajadilhum billati ya hasan, jayayya mai kyau ne irin wannan.
In na kawo shi ya sani, so yake mu dawo mai ta jayayya a wurin.
Kawo hujja.
Sheikh Zaid, gobe in ba ka sa da kyau ba.
Wallahi tallahi Misabadu, wallahi tallahi ban sani ba. Ban san inda manzo Allah kace wani lokaci yana jin suturarsa ba, haka kawai ban sani ba. Wallahi ban sani ba, ƙarya ya mini, ni ban sani ba.
Gobe fa ka sha kun fa ya kuno. Kun fa ya kunna nan gobe fa episode 14.
Ai
Sheikh Zaid.
ga shi ya sani, ai ya san hadisin da ke cikin Bukhari.
No.
Hadisin Abi Bakra.
Wallahi babu wannan abin da ka faɗa, abin da ka faɗa ƙarya ne, babu shi. Cewa wani lokaci manzo Allah yana jin suturarsa, ƙarya kake, babu. Ka karanto hadisin akwai, karanto.
Malam Idris, ai kaga dama abin da ka saba kenan, kautar da magana ko?
Karanto mana. Karanta mana, ka faɗi duk abin da ka ga dama, faɗi duk abin da ka ga dama, karanto da hadisin.
Ka abin da ka saba kenan, abin da ka saba kenan, abin da ka saba kenan, so kake ka saurara.
Karanto hadisin. Faɗi duk abin da ka ga dama. Malamin ka ma ya faɗa bayan ya yabe ni. Malamin ka ma da ya ji wuta na masa hayaki ya faɗi duk abin da ka faɗa, bai dame ni ba. Kai dai kawo hadisi, sai ka kawo.
Ah, doctor, kawo ma malamin shi hayaki cikin shi ma ya fito cikin kogon.
Kayo Buhari ƙarya. Eh, na masa hayaki, na
Haba wane, haba wane
A a a
masa hayaki ya zo yana
shi,
a a.
zagi na.
wani hayaki wane shi?
Na bai malamin sa hayaki,
Na wallahi tallahi sai
Ya sala.
hayaki fidda na kogo.
dai mu karasa da kai Malam Idris.
Kai.
Na bai malamin sa hayaki.
Wallahi sai dai mu karasa da kai. Shi ya ji na karanta hadisin Abi Bakr
Na bai malamin sa hayaki.
Malam Zaid.
Eh, saboda haka shi duk abin da zai faɗa a banza bai dame ni ba, sai ya kawo hadisin.
wanda Annabi ya tashi yana sauri tufafinsa yana jan kasa. Ko?
Wallahi ƙarya yake Buhari, babu wannan cikin Buhari.
Kana ji ko? Hadisin Abi Bakra, hadisin Abi Bakra radiyallahu anhu da ya ce kasafat shamsu wa nahnu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam fa qama yajurru thawbahu musta'jilan.
Wallahi tallahi ƙarya yake yi, babu a cikin Buhari. Da ya ce a
Annabi ya tashi yana tufafinsa yana jan kasa yana sauri.
yawwa.
Ko yanzu da na kawo wannan hadisin yanzu ka bari bari kana
Zabadu, Zabadu,
Na'am.
tukunna.
Zabadu,
Na'am.
Eh,
Mr. Badu.
Na'am, doctor.
Wallahi tallahi malaman nan ba sa fahimtar addini, ba san addini ba. Yanzu wannan hadisi ka kawo shi a matsayin
You comment, you comment. A'a.
Comment da maka fassara ɗaya ba ɗaya kowa ya ji.
magana ce ka kawo ta.
A fassara duniya ta ji. A fassaran ka ma fassara duniya ta ji. Ai baka fassara, fassara daga farko don kowa ta ji. Kowa ya gane taɓargazanka. Fassara. Fassara kawai lafazin ba, a lafazin za mu kama ka. A lafazin kawai.
Ya haƙuri da Allah.
Fassara.
Ya haƙuri da Allah, ana ina abin ana wasu na kira ne, shi yasa yake kamar disconnected. Sai nake dagewa.
Muka ce karanto.
A wayan ma ya zafi.
Karanto ka fassara.
Ko ina ya zafi.
Mr.
Kibla FM kenan.
Badu.
Wuta.
Mr. Badu.
Na'am.
Ka ce karanta ya fassara. A lafazin ba da mu kama shi.
Ga abin da na karanta.
A lafazin.
Dan a sa kana ji ko?
Yawa.
Bari karanta wannan. Dan mu ga me za ka ce.
Ka fassara fa, fassara.
Eh. To sai ma saurare, ai ni na karantawa ina fasara, ni ina jan ma hadisai, kai surutu ko kake baka iya jan komai sai surutu. Eh? Hadisi Abi Bakar radiyallahu anhu ya ce khasafat ash-shamsu wa na'in inda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hello?
Rana ta yi kusufi muna wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qama sai ya tashi ya jurru thawbahu.
Yawwa.
Yana jan tufafinsa musta'jilan, yana mai sauri.
Yawwa. Mr. Badu, ka riƙe.
Na'am. Mama jinka doctor, ya gyara sayuwa. Eh, kuma gashi yana karanta hadisin nan, yana karantawa. Eh, Sheikh Zaid kenan. Eh, gaskiya. Sheikh Zaid.
Na'am.
Da Allah, in kujera ya zafi ne ka bari sana kawo ruwa fau. Muna da su.
A wani kujera ba ai ne ta bugawa.
Ya bugu na katse, ya bugu na katse. Mr. Badu, wani ne yake ta shigo min, ban ji me yake faɗa ba da Allah.
Na'am. Sheikh Zaid, na'am, mun ji ka doctor, zai maimaita.
Mr. Badu, ban ji fasarar da yake yi ba, wani ya shigo min ne da Allah, wani mai kira ne.
Zai maimaita. Sheikh Zaid, wato ka ɓoye mini magana fa.
Yawwa.
Ka ɓoye mini magana.
Na'am.
Ashe Dr. Tauhidi ya ma malamin ka hayaki, baka faɗi mini ba.
A wallahi ban ma san wannan maganar ba.
Baka gyara ba.
Wani hayaki ne? Yana da wata wuta ce zai kunna hayaki.
Wallahi na yi wa malamin sa hayaki. Wallahi na yi wa malamin sa hayaki.
Shi da muka zo har Bauchi
Baka gyara.
Wallahi na yi wa malamin sa hayaki.
ya ki zuwa. Muka zo har Bauchi fa ya gudu fa ya ki zuwa, gashi mun baro wuri mai nisa muka zo guri Malam Idris ka kasa zuwa.
Sai dai a wannan dirama, wannan dirama, wannan dirama, wannan dirama, ka ce kun zo dirama,
A'a, ai wannan
Eh,
kun zo
doctor,
muka zo muka aje ma kujera, muka zo muka
dirama, aba. Da Allah ka ga fita
a'a,
aje ma jar
topic ko?
na
kujera ka kasa zuwa.
Ka ga fita topic.
Bauchin,
Diraman da kuka zo, diraman da kuka zo ba shine kuka je kuka sharri ba ya kama ni, da kuka zo dirama ba ku cimma buri ba.
Allah wallahi wallahi in mun maka shari za mu haɗu da kai a gaban Allah. Kana mana shari Malam Idris.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Na rantse da Allah wallahi tallahi.
Kun mun sharri, kun mun sharri, kun mun sharri, ni na sani, kai baka sani ba ne, saboda kai baka kai a gaya maka ba, baka kusa da iyayen gidanka. Kai dan ka so rogo a baka bawo ne, baka san me ke ba da ba.
A'a Malam Idris.
Da Allah tafi, da Allah ka san me kake, me ake da kai a ciki.
Malam Idris, abin da yake da yawa ba zan ce komai na sani ba, amma gaskiya abubuwa da yawa ina sani.
Me ka saka ni da Allah ka tafi. Izalan ka san su da Allah tafi, me ka sani da Allah kai? Kai ka sani. Wanda kuka yi sharrin da bakin sa yake gaya mini, wanda kuka haɗa mu da shi din
A'a Malam Idris, ai akwai abubuwa da yawa ina sani. Ba
A
da bakin sa ya gaya mu.
zan ce komai na sani ba.
In na yi ƙarya, Mr. Badu, wallahi wanda suka yi sharrin a wurin sa kama da bakin sa ya faɗa, wallahi da bakin sa ya faɗa, kuma in na yi ƙarya Allah yana ji.
na'am.
Kai me ka sani da Allah, ga sauran a baka bawo, me ka sani?
To yanzu idan wani ya maka sharri sai ka zo ka yi mana kuɗin goro.
Me ake yi da kai?
Eh, yanzu idan an maka sharri wani ya maka sai ka zo ka ce mun maka sharri.
Lokacin da malamin ku
Yanzu me nawa a ciki ne?
ya je mun sharri, kai ka sani ne ma? Kai ma ka sani lokacin da malamin ku ya mun sharri?
Yanzu in wani ya maka sharri sai ka zo ka ce mu maka sharri.
Bi mana Sheikh Zaid, ka yarda kaman akwai possibility an yi wannan sharin nan.
Ai ba kuɗin goro ne ba, kai kake ce kuɗin goro, ai ban yi kuɗin goro ba, yanzu kai ne kake ce kuɗin goro.
A to yanzu idan wani ya zan ce idan wani ya maka sharri ni ban sani ba.
Ai ban mai kuɗin goro ba. Ai ban ce kuɗin goro ba.
Ya zai ce mun masa sharri?
To abin da baka sani ba yake karyata, wai to abin da ka sani ba yake karyata, gaskiya ne, ilimi ne abin da kusa karyata.
A'a to ya ai abin da na karyata shine da kace mun maka sharri. Ai abin an ɗauka abin da ka faɗa kace mun maka sharri.
Wallahi inda in kai ja ce da ka ce ka sani ka karya ne ce mu mubahala. Inda ka ce ka sani ya ce mu yi mubahala.
A'a ai abin da kace, ai abin da kai mana ni zan iya rantsewa.
To amma kai baka san me ke gudana a ƙasa ba, kai baka sani ba, kai baka sani ba.
To me yasa za ka yi mana kuɗin goro? Eh, me yasa za ka yi kuɗin goro?
Abun ai ba kuɗin goro ne muku ba, ba kuɗin goro ne muku ba.
In wani ya maka sharri, in wani ya maka sharri wallahi tallahi ban sani ba.
Kai ne kace dala saurara, dala saurara, ba kuɗin goro ne muku ba. Kai kace wai kun zo Bauchi ban fito wace wannan diraman ba, ai bayan diraman ne aka yi mun sharri ko kuka yi mun sharri.
Kai kace muka kace wanda muka sharri, muka sharri a kama ka ba.
Idan kuka yi mun sharri, ai shugabannin ku ne. Eh?
To me yasa za ka ce muka maka sharri? Ni da kai muke magana yanzu.
Ko kuka yi malamin ku ne, in malamin ku ne ku kuka yi.
To ka ji ka sake ce mu muka yi. Ni kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ina nan sai dai gani no cewa an zo kama ka.
A malamin ku ne ai wanda suka shirya wannan. A to kai baka sani ba ne, ai kai baka sani ba ne, kai ka sani ne?
Ban san to me yasa zaka sa da mu?
Dala me ake yi da kai?
Yasa doctor,
Sai ka ce wasu wanda
Me ka sani kai a
wai
suka yi maka
ciki?
shi ba shi ciki, wai shi ba shi ciki.
ka san su.
Mr. Badu, shi wannan bai san komai ba, dan ka so rogo a baka bawo ne.
Sai ka wanda ka san sun maka sai ka yi magana da su, amma ni me
Shi bai san komai ba.
To yanzu
a ai ni abin da nake magana mun zo mukabala me na maganar sharri?
Yau inda dai shiga izalar, duba, yau
a koma kan
Malam
da dai shiga izalan ku
hadisi.
Idris, me riba na yanzu an kama ka?
ta Jos, duba ka ji kai,
A koma kan hadisi.
Me riba mu idan an kama ka?
dala saurara ka ji. Wallahi yau da dai shiga izalan ku ta Jos sai na fika matsayi a cikin ta. Da dai shiga izalan ku ta Jos wallahi sai an fi rigadi na da kai.
Na sani, na yadda.
Kai me ka sani?
Na yadda.
Kai me ka sani a ciki?
Na yadda wallahi. Na yadda in ka zo zaka fi ni matsayi, na yadda.
To dan hakan nan abin da ya wuce ka daina dago shi.
Abin da ya wuce ka daina ɗago shi kawai, mu abin da yake gaban mu.
Eh?
A je kan
Yanzu ba ni amsa.
A to ai ana magana
hadisi yanzu, a ba da hamsa.
Yawa, aje kan hadisi.
ce ta magana muƙabala, wai me nake nufi? A mu da muka zo Bauchi.
Aje kan hadisi kawai.
A tafi
Yawa.
Eh?
kan hadisin nan.
Ai cewa ya kawo hadisi ko ina lokacin inda annabi ya ja tufafinsa.
Kun zo kun yi dirama kun tafi yan dirama. Kun zo saboda mutum 500 da yan rauna kun samu kujera ɗaya. Ba kai wannan dirama.
Wallahi ba na Idris, na rantsi da Allah wanda ya ma kujera ɗaya aka je maka ƙarya yayi.
Da yan rauna da kujera ɗaya.
Yadda aka ware adadin Malam Talha da mu almajiran da muke tare da shi da adadin naka duk yawan ɗaya ne wallahi.
An banu Mr. Badu, baka gani a bidiyo ba? Mr. Badu, kai ma ka nuna Mr. Badu. Baka nuna
Eh, ni mana gani kujera da ya zara suna ka kai jan kujera.
kujera nawa aka saka mu?
A Mustapha Adu, wallahi ba kujera ɗaya ba ne.
Na.
Na rantsi da Allah ba kujera ɗaya ba ne.
Ni ɗaya na gani.
Layin gefensa daban.
Tawa dai, tawa dai aka saka mu.
Wannan kujera ɗayan da ka gani, wannan kujera ɗayan da ka gani, ai in aka auna za ga hotunan suna nan.
Na.
Wannan kujera ɗayan da ka gani, wani malami ne ya tashi yana zaune kusa da wannan gurin, sai ya tashi kafin ya dawo shine fa aka ɗauki wannan hoton.
Eh, eh, eh.
Amma shi gefensa ai an nuno su ga su ta yadda aka ware masa.
Kuma yana ake ta nuna ta, ake ta nuna ta ce ga kujerar Malam Idris. Kuma ake nuna ta ake ce ga kujerar Malam Idris har yanzu bai zo ba.
Wallahi kai da yan midiya ne masu nuna abubuwa su suka yi wannan, amma ni ina wurin, ni na sani,
Da na ce muku dan zo ne, wai na ce ba. Dama na ce muku dan zo gurin ne, ai ƙarya kuke yi, kun san dama an taɓa muƙabala ba a shirya ba daidaita akan topic ba, ba daidaita akan maudu'i ba, ba daidaita akan topic ba, ba daidaita a lokaci ba, ba daidaita akan venue ba, kawai drama.
ni na sani, amma kai ka amsa muƙabala ai. Kai ka amsa muƙabala, kai ka amsa muƙabala. Malam Idris, kai ka amsa muƙabala. Kai ka amsa muƙabala.
Mu je karatu, mu je karatu yanzu, mu je karatu.
Ka amsa.
Jama'a bayan Allah, je karatu.
Yanzu idan muka ce muƙabala na dami da irin ka dami, ai na bata kai na lokaci.
A je karatu, ai haƙuri, ai
Mutum a tambaye shi abu bai sani
A
karatu.
ba ya ce bai sani ba.
haba Malam Idris. Eh, da ke
A je
Ai ka bata kanka lokaci.
ka kasa
karatu,
Yanzu haka dami da ku da na je, yanzu inda na je,
har yanzu muna nan muna bugawa an kasa
a je kan
yanzu da na je
kaiwa ga
karatu.
haka dami da ku ko kenan.
kurewa.
Wani ko ne irin malaman izalan ko irin ku ne malaman izala, a tambaye mutum bai sani ba kuma ya ta kame kame, ya ta kwane kwane, ya ke nuna bai sani ba, ya ke nuna bai sani ba.
Malam Idris, mu dawo karatu. Mu dawo karatu, mu dawo karatu.
A dawo karatu, a dawo karatu, a dawo karatu.
Mu dawo karatu. Dawo, dawo, mu dawo karatu.
A dawa ma ya fita, ai kai ka fita, ai kai ka fita dama, ai kai ka fita, kai ka fita ka kawo magana, kai ka kawo magana drama da kuka yi,
Maganar muƙabala tunda baka zo ba ai ta wuce. Eh?
A dawo karatu.
wai an zo muƙabala ban fito ba.
Magana ce kai ka makani wai ana maganan wai tsoro.
Ku shirya drama, ku shirya drama in zo.
Ai magana ce ka kawo wai ka fitar da haya ka jefa hayaki ne ko menene wa shugabanmu. Tunda ce kai da muka zo ai kai ka jefa magana, ni ma sai na yi martani.
Mr. Badu, Mr.
Nace mu da muka zo Bauchi ka gudu kake
Badu,
Na'am.
zuwa.
Dama da na ce dan zo ne, ai ƙarya kuke yi, ai kun yaudari mutane aka gano ku aka dinga tsine muku albarka.
Ai kai ka amsa muƙabala ai.
Ai tsine muku aka dinga yi.
Kai ka amsa muƙabala.
Allah tsine mai kada idan na amsa, idan na ce dan zo gurin Allah tsine mai kada, ka ce amin.
Kai ka amsa, billahi allazi la ilaha illa huwa kace ka amsa muƙabala.
Na ce ka ce amin.
Ga bidiyon ka ko yau za fito da shi, kai kace ka amsa muƙabalan.
Allah tsine mai ƙarya in na amsa na ce dan zo wannan gurin. Na ce ba ka ce amin, mala'iku ce amin, in na amsa na ce dan zo wannan gurin.
A ka dai amsa muƙabalan. Ka dai amsa muƙabala ko?
Muƙabala ku kusa guri ni in zo, ku kusa guri ni na ce a zo masallaci na, kun ce ba za ku zo ba, ni kusa wani guri in zo.
Ai ga ka'ida in adalci za a yi dama yasa Annabi Musa ma da Fir'auna me aka ce?
Wuta!
Faja albainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa.
Allah mai sabadu, mai sabadu, Allah mai
Eh, da Allah an kawo ruwa,
Ya za ka ce mu zo gidanka
sabadu,
kawo ruwa, kawo ruwa.
kuka zo gurin mu?
Allah kai mai sabadu, gaskiyar magana kana wahalar da mu.
Mu samu gurin da yake mu da kai duk muna da haƙƙi a gurin. Shine adalci.
Mai sabadu, mai sabadu,
Muna jin ka, dakta.
kai kawo shafin ka. Gaskiya kana wahalar da mu.
Muna jin ka.
Wallahi ka san su su sabu. Duniya
Layin kana.
A malamin
yanzu ta wuce yadda wannan ba Allah ne yake a wannan matsayi.
me wani sai wai so kake a kore ba a daina ɗauko maukan shafin?
A tambaye ka abu babu shi, kuma ka ci gaba da magana, a tambaye ka.
Eh?
Za mu
Me ne me
A'a, ba na
sallama lokacin ya
yasa kake wannan
son kawo ba ne, malaman ku su zo,
kai mu tafi.
aiki? Ya sani in mun cancanta ya ɗauko mu ya gayyato mu zai gayyato mu, in bai mu cancanta ba ba zai gayyato mu ba.
malaman ku su zo. Sani Yahaya Jingir don Allah ya zo shi. Na ce ba, Sani Yahaya Jingir ya zo shi. Ka gane? Yusuf Sambo ya zo shi.
A ba wala Idris, ai sai dai kika zo ai ta buga wannan da kai ai.
Yusuf Sambo ya zo, Sani Yahaya Jingir ya zo. Don Allah ku kanku, don Allah ku daina zuwa.
Sai dai kai ka zo ai mu ne za mu karata da kai, mu za mu yi ta bugawa da kai.
Kuna bata lokaci. Eh?
Malam Sheikh Sani ya bai da wannan lokacin naka.
A kai ni ma yanzu zan gobe ka zo zan turo maka ɗalibi na, akwai Malam Ali da ya zo ku yi, akwai Malam Ali, ni ma zan turo maka ɗalibi na.
Ke bai da wannan lokacin naka. To an ka san da haka ai bai kamata kai ka hawo da kanka ba.
Gobe zan turo Malam Ali.
Eh, Malam Idris,
Eh, gobe zan turo Malam Ali.
Za mu sallama.
in Allah ya da in na zo in Allah ya yarda in na zo Bauchi na zo mu karasa.
Na ɗauka in kaga gaskiya, na ɗauka in kaga gaskiya da ka karɓe ta. Wallahi
Eh, in Allah ya yarda in na zo Bauchi sai zo mu karasa.
ka zo ka sha ruwa ka tafi.
Koya.
Eh, da ka zo ka sha ruwa ka tafi, ba tattaunawa ba.
A ba Malam Idris,
Ka sha ruwa ka tafi.
Dakta,
in na zo Bauchi ai
A kai.
ya zo sha ruwan tauhidi ko?
A a
ai kar ka ga maganar ba wai maganar ni ma mutumin Bauchi ne.
a ya zo ya sha ruwan tauhidi ya tafi.
Wai ka zo ka sha ruwan tauhidi ka zo
A
Ya sha ruwan tauhidi ya tafi.
Bauchi.
ai mu da muke tare da Sheikh Ismail Idris, mu
Yawa, ya sha ruwan tauhidi ya tafi kawai.
Ya salam.
ka san wa'azin tauhidi sai dai mu yi wallahi.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ya zo ya sha ruwan tauhidi.
Malam Idris, mu da muke tare da Sheikh Ismail Idris ya yi wa'azin tauhidi.
Ya zo ya sha ruwan tauhidi ya tafi.
Kai ka sani Malam Ismail, kai ma ka faɗa da bakinka.
Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in.
Mu da muke tare da Malam Ismail Idris akan wa'azin tauhidi, ai duk wani wanda zai zo ya wa'azin tauhidi wallahi sai dai biyo baya.
Cewa me?
In dai a Najeriya ne. A yanzu daga nan Allah dai shine masanin gaba.
A kai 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 kai. Da Allah ka
Amma dai wa'azin da Malam Ismail Idris ya kai ka sani.
kana ji ko? Mu muna ce Malam Isma'ila Idris ya iya ƙoƙarin sa, Allah ya saka masa alheri, bana son ka buɗe wata ƙofa.
Amin ya rabbi.
Allah ya iya ƙoƙarin sa, Allah ya saka masa alheri.
Amin. Amin.
Ya iya ƙoƙarin sa, ba ma shakkan wannan, ba ma shakka.
Amin amin. Wallahi na daɗe ban ji adalcin da kai irin wannan ba, na ban da kai masa.
Yawa, ba ma shakka, Allah ya saka masa. Amma kun can, amma yanzu ku kun canja da'awan ta Malam Isma'ila Idris din.
Na daɗe ban ji adalcin da kai irin wannan ba.
Yanzu malamanku sun canja da malam Sheikh Ismail Idris kawai abin da suka sani koram da bin 'yan siyasa.
Me aka canja? Wa'azin tauhidin ne muka canja?
Sheikh Ismail Idris bai bin 'yan siyasa.
Wa'azin tauhidin ne muka canja?
Sheikh Ismail Idris bai koram. Sheikh Ismail Idris bai koram, bai bin 'yan siyasa. Yanzu ku kun canja aikin ku yaban gwamnoni, yaban 'yan majalisa.
Gaskiya ne. To wanda ya kwaram sai ka ce masa yayi kwaram. Ai ba wanda ya kwaram sai ka ce masa yayi kwaram.
A'a, kai ka sani, ai kai ka sani, kai ka san malaman naku, kai ka san malaman naku. Koram raraka, kai ka sani haka Ismail Idris yayi.
Wanda ya kwaram sai ka gaya masa, ka ce masa shine dan kwaram.
Wai haka Sheikh Ismail Idris yayi tsakani da Allah, haka Sheikh Ismail Idris yayi raraka, koram, bin 'yan siyasa. Ai ina son gwamnawa ne, ina son wani, haka Sheikh Ismail Idris yayi, haka yayi. Ai kun canja da Sheikh Ismail
Ai a ka ruwa ruwa ruwa
Allah
Idris tuntuni.
sanyi.
ya ji kan Sheikh Ismail Idris.
A kawo ruwa ya sha, ba shi ruwa ya sha, ba shi ruwa ya sha, ba shi ruwa ya sha.
Ni maganar da muke yi maganar tauhidi ne, wai da kace wani zo mu sha ruwan tauhidi. Ai nace tauhidi in dai mu mu karantar ba to bai kamata ce za karantar da mu ba kuwa. Sai dai mu ƙari juna.
Wa fawqa kulli zi ilmin alim, wa fawqa kulli zi ilmin alim.
Amma tauhidi kan karantar wanda aka yi mana tauhidi in Allah ya yarda.
Baka san wannan aya ba? Baka san wannan aya wa fawqa kulli zi ilmin alim, baka san ta ba?
Ai ina magana ƙungiyar Izala ce, in dai wa'azin tauhidi ne malam, in dai wa'azin tauhidi ne a Izala, in dai wa'azin tauhidi ne wallahi sai dai ta karantar.
Akwai wanda zai alfahari ya ce shi ya wuce a karantar da shi. Kun gama kenan ko? Wato kun gama, kun gama.
Kuma shi take ta yi tsawon lokaci.
Ba'azin tauhidi shine ya kai ma kuke take wandunan ku, eh ko kuna take wanduna?
A me alaƙar taka wando da tauhidi?
Lalle wa'azin tauhidi ya kai muku.
Eh?
A a a a a a a ma asfala
Ana me alaƙar taka da wando da tauhidi? Eh?
min al-kabaini min al-izari fa fin nari, abinda aka yi gargaɗi da wuta.
Kai dai ka dai ji, in dai magana ce ta ilimi ka dai ji abinda malamai da hadisan ma da kake magana.
Shin gaskata manzon Allah, gaskata manzon Allah bai cikin aqida? Nace ba gaskata manzon Allah bai cikin aqida.
Wanda ya yi bai ba dan takama ba bai da laifi. Wanda ya sake wandon shi ba dan takama bai da laifi. Kai ka sani hadisi kuma ya nuna haka, shi ba ka sani.
Waye ce haka? Waye ce?
Eh?
Waye ce?
Gashi nan ma asfal al-ka'bayn min al-izari fa fi nari mutlaqi ne.
Waye ce? Waye ce?
Gashi nan man jarra izarahu bataran.
Eh, ehe,
Eh, la yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyamati.
ehe,
Wanda ya saki tuwa ba dan takama Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama.
ehe. Yawa, to wanda bai ja dan takama ba fa aka ce bai da laifi?
To ba dan takama ne ba. Eh?
Nace ba wanda bai ja dan takama ba aka ce bai da laifi?
Na? A cewa hadisi ne ke wanda ya sake tufafinsa dan takama.
Wanda bai ja dan takama ba aka ce bai da laifi? Waye faɗi haka? A'a, jimana, ai kai ka kawo hadisi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan takama. Eh?
Nace ba, wato gaskiya kana da aiki.
Eh.
Tunda kace wanda ya ja tufansa, eh, kamar da hadisi ya nuna Allah ba zai kalle shi ba. Sai ce to wanda ya ja kuma ba bataran ba, shi kuma bai da laifi.
Sai ce maka annabi ya ce wanda ya ja dan takama.
Bai da laifi. A'a, ka ban amsa mana to, ka ban amsa mana.
Ko?
Bai da laifi.
Wannan ai in ka koma cikin darasin da muka yi duk bayanai sun riga sun gabata.
Wanda ya ja ba dan girman kai ba.
Bayanai sun riga sun gabata, bayanan sharhi da aka yi.
Ai kai ka fita.
Kai matsala shine kai ka ce baka yarda da bayanin malamai ba.
Wanda ya ja suturansa shi ba dan girman kai ba, na ce shi bai da laifi.
Kuma duk bayanan sun riga sun gabata.
Ai tambayan da na maka kenan, ba da amsa shi ma.
Shi ne nake maka ka koma bayanan malamai da suka yi da muka karanta, ka koma baka littattafai.
Ina ta tara maka bashi, ina ta tara maka bashi. Mr. Badu, bakonka na tara masa bashi, na tara masa bashi, ya kasa ba da amsa.
Ga littattafai ka koma ka karanta.
Wanda ya ja suturansa ba da girman kai ba, shin shi bai da laifi?
Na'am. Za mu sallama yanzu, lokaci ya kai, insha Allah wa mun zo mu ci gaba kuma.
Bai da laifi.
Dr. Tauhidi, in kana da wani magana.
Amma dai ba bai fa ban amsa ba, bai fa ban amsa na ba fa.
Na'am. Bai ba da amsa ba.
Eh?
Ko da yake amsoshi ne ma nake nema.
A wala Idris, kai dai ai ba lallai bane dole ne ba ka amsa sai ya gamshe ka.
Inda aka ce manzo Allah wani lokaci yana jan suturarsa, inda manzo Allah wani lokaci yana jan suturarsa, muka ce ya kawo gurin. Sai ya kawo hadisi ya ce lokacin da aka yi kusufin shamsi, haka ne?
Ai na
Kenan lokacin da aka yi kusufin shamsi me ya nuna, me ya faru kenan? Kai, wallahi da zaka saurare da zaka saurare da na baka wani ilimi da kai da zaka amfana da ita, amma ba za ka saurare ni ba.
eh uzuri ne ko? Malam Idris, uzuri ne ko?
Wallahi da ka saurare, da zaka saurare ni in baka ilimi ka amfana, ya maka amfani gaba.
Malam Idris, in ce uzuri ne yasa yayi, ai abin da kake so ka nuna uzuri ne ko?
Wallahi da zaka saurara da na baka, jama'a masu karu, amma ba za ka saurara ba.
A ai karuwa muke a kare mu Malam Idris, bismillah.
Wannan hadisi da ka kawo na kushufin shamsi, wannan yawa ka'ida ta usul abin da take tafiya, abin da aka yi shi lokacin darura ba a ba shi hukuncin lokacin da aka yi shi ba don darura ba.
Bismillah.
Domin mene? Ad-darura tuqaddaru bi qadariha. Wannan ka'ida ce da nasu yake koma da ita, duk malamai sun yarda da ita, ka'ida ce ta usul fiqh, kuma shi na karanta. Ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Duk wani abin da ya faru lokacin darura, to akan kaddara wannan abun a masa hukunci iya wannan daruran, ba zai fita ciki ba. Kai da kanka ce wannan hadisi ranan an yi kusufin shamsi, har ma akwai ruwaya da ta zo manzo Allah ya ce la ilaha illallah, tashin kiyama ta tsaya ne. Manzo Allah fito yana jan suturarsa. Don Allah, daidai ne ka ɗauko wannan hadisi ka zo ka saka shi a lokacin da manzon Allah yake lafiyansa kalau, rana ba ta yi kusuri ba, a taɓa ruwaitowa ya ja suturarsa ba, sai ka je ka ɗauko wancan lokacin da ya fito a birkice gidansa yana cewa tashin kiyama ne ya tsaya, ka ɗauko shi kuma ka kafa hujja da shi a lokaci na lafiya, ka nuna cewa za a iya jan sutura. Haba malam, wannan wani karatu ne, wannan ilimi ne wannan, dan Allah, wannan ilimi ne, wannan ilimi ne wannan. Yanzu yau duk cin mushe ba ana yi bisa darura ba ne? Cin sallah a zaune da ake ba rashin lafiya take sakawa ba, ko kuma gajiya, har ma aka ce wanda ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya yi menene ya yi a tsaye. Duk wannan ai suna nan. Da manzo Allah, ka je ka duba ma babin da Imam Bukhari ma kawo shi, ba ya kawo shi akan maganan abin nan ka ja suturanka kowane lokaci ba ne, ba haka aka kawo shi ba. Yau in an yi kusufin shamsi, manzo Allah ya fito a birkice a gidansa yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya ja suturarsa. Kai ai ba wannan ba ma, akwai lokacin da ma akwai wani hadisi din da manzo Allah ya sake fitowa gidansa irin wani lokaci, a irin wannan fitowa na bacin rai, ya fito suturarsa tana ja. Kaga wannan lokaci ne na darura, ba da ka kawo shi lokaci na yalwa, lokaci na lafiya ka kafa hujja da shi ba. Yau ko kai ne kana gidanka, barawo ya shigo gidanka, ka nemi suturanka a guje ka taho, ko tsirara ka fito za a baka uzuri, ko tsirara ka fito, balle ka fito ma kana jin suturanka. Ko kuma wani abu da ya zo na tada hankali, rana ta yi kusufi ko ta yi kusufi, hankalinka ya tashi, ko tsirara ka fito za a baka uzuri a ce darura ne, balle kuma ka ja suturanka. Saboda kan nan ad-daruratu taqaddaru bi qadariha, ba za ka ɗauko hukuncin lokacin darura ka kashi lokacin samaha ba, ba a haka, ba a haka. In haka yaka addinin duk lalacewa zai yi.
Alhamdulillah, ai malam na ɗauka wannan ka'idar ka manta da shi ne ɗazu muke ta cece ku ai.
A kuma inda ka fito kenan yanzu magana ka faɗa kenan. Misabadu, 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 sai an jima'a.
A kira da
Misabadu, Misabadu, dama ya ce ya gaji, dama ya ce ya gaji, dama ya ce ya
Na'am.
a ni ba ni kan dai baka ji baki na ba wallahi.
gaji. A wannan dai rashin abun faɗa ne kawai faɗi wannan.
Mu buga daga nan har ƙarfe nawa ne?
Dama ya ce ya gaji.
Mu buga daga nan ko yaushe ne, ina da data kuma caji na alhamdulillah.
A
Waya ta bata ɗau zafi ba ni tukun. Waya ta bata fara zafi ba har yanzu.
to Misabadu, Misabadu, da can a baya ni na musan ka'ida ne, na musanta ka'ida ta usulunta, shi ya musanta.
Na'am, doctor. Na'am.
Ni na musanta.
A ai abin da nake so dama mu tabbatar ana iya yarda da ilimi daga malamai ne.
Shi ne bai ce a ka'ida ta suna cewa a kawo masa hadisi. Ba kai na ka'ida suna kake cewa wai manzo Allah ya faɗi haka ba? Eh?
Ai so nake mu yadda da ilimin malamai, Malam Idris.
Kai kanka in kace ba
So nake mu yadda malamai za su yi mana bayani mu yadda.
ai in ai ka zalunce ni ma, kai ka ai ka zalunce ni ma in kace ban yarda da maganar malamai ba, ka zalunce ni.
A'a, ai so nake mu zo dama ka fito ƙarara ka tabbatar da cewa eh za mu iya yadda da maganar malamai da ilimin da suka bayar.
Amma kai ka san ka'idan da nake tafiya a kai, duk wani malami in ya faɗi magana in ta dace da Qur'ani, yanzu in ka dubi karantarwa na da nake yi, akwai radda dan zo karantarwa ban yi maganar malamai ba, akwai radda zo karantarwa, akwai radda zo karantarwa ka ji na ba da rafar da wani malami ba.
In mun yadda da wannan shikenan ai. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amma mu bambancin mu da mu da ku, bambancin mu da mu da ku, mu muna bin malamai ne idon mu a buɗe, in suka kauce mu kauce. Wannan shine ka'idar da muke bi.
Mu ma idan mu a buɗe yake yanzu misali.
Ba ma bin malamai a makance su faɗi magana ta saba ba lafazin hadisi.
Ba wanda yake bin malami idan sa a makance.
Ba gashi ku yanzu ba kuna ce ku yan malikiya ba ne, ba kuna ce ku yan malikiya ba ne, abubuwa nawa ne ga sunan sun saba ma hadisi kuna ce malikiya malikiya.
Wallahi mu ma ba ma bin malamai ido a makance, Malam Idris. A to me ya laifi dan mun ɗauki makaranta da muke koyan karatu a gurin?
Eh?
Eh. To yanzu waye ce muna bin, wane ne ya ce muna bin malamai ido a rufe?
Abubuwa nawa ne a malikiya suka saba?
Wallahi wanda ya ce muna bin malamai ido a rufe ya yi mana sharri.
Barin ga to barin baka misali. To saurare ni ka ji, saurare ni ka ji, saurare ni ka ji.
Ina jin ka.
Nace ba idan kuna sallah, idan liman ya ce wala dallin, kuna cewa amin a fili?
Eh, ina jin ka.
Kuna faɗa a masallatayen ku?
Muna cewa amin. Muna faɗan amin.
Kuna faɗa a fili?
Sai dai ba ma bayyanarwa.
A fili? A yawwa, to manzo Allah ya bayyana, to manzo Allah ya bayyana cikin Buhari, yana cikin Muslim, me yasa ba ku bayyana ba?
Eh.
Malikiya. Ai yana cikin Buhari da Muslim, manzo Allah na bayyana. Har ma sahabi ya ce zaka ji masallaci kamar yana girgiza. Me yasa ba ku yi?
Kuma yana girgiza ba lallai mun ji.
Saboda malikiya. Kuna bin malamai, kuna bin malamai a makance, kuna bin malamai a makance, ta'atul amiya.
A'a ba na Idris. Kai kuma kana rena malamai ido a rufe.
Ai mana a makance mana, in ba a makance ba ya kuka yadda hadisin manzon Allah?
Kai kuma kana rena malamai ido a rufe, in ka tashi rena shi idan ka rufewa yake yi.
Da Allah ka saurare ni. In ba dan kuna bin su a makance ba,
Ba ka ma sanin me za a gaya musu.
To yanzu
Nisabadu,
Kai kuma kana
manzo Allah,
in ba dan suna bin malamai a makance ba, ya to ai
rena su ido a rufe. Ka sai mutum ya rufe
ji
baya
idonsa akan malamai
ji
ma sauraro na ne ma.
sai ci mutuncin.
ji ji ji, wai manzo Allah yana yin shi a bayyane. Sheikh Zaid, me yasa ku ba ku yin shi a bayyane? Eh.
Ai abin da Malam Idris baya fahimta shine kullum muna ƙoƙari mu ɗauki addini daga wanda suka fi mu fahimtar addini su mana bayani ya addinin yake. Tunda mu ba mu muka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba mu muka gan shi ba, ba mu muka ji ba, da haka dole ko hadisan da aka rawaito duka kasan malamai da suka tattaro suka kawo mana. To kuma an ciro mana bayanai, an ciro ilmomi, an ba mu shi ga yadda ilimi yake, alhamdulillah sai mu karɓe shi. Sannan abin da ya zo na saɓani wanda yake da fiskoki da yawa, Ya rage mutum ya duba abin da ya fi nutsuwa da shi sai ya ɗauka.
Yanzu Sheikh Zaid, me yasa ku ba ku faɗi amin nan a bayyane?
Dalili shine malaman da suka karantar da mu a cikin littattafan fuqaha'u sun ce idan an zo gurin ana sirrantawa.
Za wannan hadisin nan karya ne kenan?
A'a, ba wanda ya karyata shi. Karyata hadisi ai tashin hankali ne ai.
Aiki da shi.
Sai dai fahimta ce, fahimta ce.
Me yasa ba ku aiki da shi?
Eh, fahimta ce.
A inda hadisin
Fahimta wace iri?
Ai malam mutum
gaskiya ne,
Fahimta ta
malam
inda gaskiya ne
karyata hadisi ba?
ko hadisi mai rauni ne.
ba kuma ba aiki da shi.
Fahimta ta karyata hadisi.
Na'am.
Ba aiki da shi.
Shi malam Idris ya sani,
Inda ba aiki.
Ba su aiki da shi.
shi ya sani ai magana aiki dan ba ya aiki da hadisi ba yana nufin an karyata shi ba ne.
Na san me?
Wasu dalilai sukan zo ga malamai su ga cewa wannan hadisin ba ta wannan fiskar suka fahimce shi ba.
Wallahi na san kuna karyata hadisai a aikace. Na san kuna karyata hadisai a aikace.
In dai ga ɗalibin ilimi ne ya san da wannan.
Wallahi abin da na sani kenan. Na san kuna karyata hadisai a aikace, abin da na sani kenan.
Malamai sukan fassara hadisi sai gan shi gashi inda ya zo, amma ta yadda za su fassara ba haka suka kalle shi ba. Kowa da yadda yake kallon yadda hadisin ya zo.
Yasa Sheikh Zaid, manzo Allah ba ka da yayi ba, ba ka da yayi ba kenan ko?
A hadisi baka da manzo Allah ya ce a bayyana
Na?
Ba ka da ba?
amin ba? Sahabin da ya rawaito baka da bayyana cin Buhari da Muslim.
A ya zan ce ban yadda ba.
Wani fasara kai ita saba ma
A so kake ka
Ah.
wannan?
langwanta mun tace maka ƙaryata hadisi ne a guri na ba baki na ba. Fahimta ce.
Ma kuna aiki da shi? To mun ce ba kuna aiki da shi.
Matsalar fahimta gajin da ake samun rigima da su ba. Maganar fiqihu ce, fahimta ce.
Na ce ba to kuna aiki da shi.
Eh, fahimta ce.
Hadisi fikihu ne ko? Hadisi fikihu ne ko?
Na? Muka ce yadda ake samun rigima da ku shine fahimta.
Ka da hadisi fikihu ne?
Ku kuna ganin a'a kawai ba yadda za a yi addini bisa fahimta.
Oh, wato
Sai dai kawai a yi shi yadda ya zo karara a zahiri. Eh?
fahimta ta ƙarya, fahimta ta ƙarya ta ƙaryata hadisan manzo Allah ita ce ba mu yarda da ita ba. Fahimta ta ƙarya irin taku ta ƙaryata manzo Allah ƙarara a aiki da hadisin zace an ɗauki fahimtar malamai, ita ce ba mu yarda da ita ba.
A me namu na ƙarya, me a cikin namu wanda muka rubuta sabo, me muka rubuta mu?
Eh,
Wacce ce muka fassara kawo? Wanne ne muka fassara sabo?
mene nace ba?
Wanne ne? Wanne ne muka wanne ne muka yi sabo na ƙaryata?
Nace ba, ai na baka misali. Nace ba, nace ba, ai na baka misali.
Wanne ne muka kawo shi?
Zan baka misali rututu wadda ga hadisai sun inganta waɗanda ga sunan ba sa ɗaukan tawili, ba sa ɗaukan fassara, kuka ki aiki da su, kuka hana ma magoya bayan ku da shi akai, da sunan kuna bin malikiya, da sunan kuna bin malamai.
Waye ne ya taba jin ya ce ya hana aiki da shi kuma akan meye?
Shi ne na ce maka, na baka misali.
Kawo gurin da kuma malamin da ya ce kar a yi aiki da shi.
Dan Allah, ai na tambaye ka, nace ba, nace yanzu a masallatayyanku idan liman ya ce wala dallin, kuna cewa amin a fili?
A'a, ai faɗa za ka yi, kace an hana sai
Kuna faɗa amin a fili?
A wai ba su fada, wai ba su fada,
Gaban amsa mana. Ba kwa faɗa?
latai.
wai ba su fada.
Ba kwa faɗa? To manzo Allah ya faɗa kuma sahabbai sun faɗa, to sai yaya?
Eh?
Ba kare ta kuka yi ba a fakaice?
Abin da na tambaye ka, ka bani amsa Malam Idris, wai a ina ne a kuma kan menene aka ce a masallatanmu an hana yin wani abu, kuma wani malami ne ya wannan abu?
Sai kun faɗa gashi aikace kuna yi, aikace kuna hanawa.
Ka bani amsa, wani malami ne ya ce kar a yi? A'a, ka bani amsa, an cewa kai muna hana mutane, sai ka kawo.
Kai da bakin ka ma yanzu, da Allah faɗin saurara. Kai da bakin ka ma yanzu kace ba ku faɗa amin a fili. Kai da bakin ka ma ka faɗa yanzu a yi tariya, kai ma ka faɗa da bakin ka kace ba ku faɗa a fili.
Ai cewa ai tare a tare cewa ba to kai abin da na tambaye ka da ba abin da kake magana daban, cewa kai muna hana mutane a masallatanmu, na ce waye?
Nace manzo Allah kuma ya ce a faɗa a fili. Ha, ya kuma a masallatayyanku nace ba kwa cewa amin a fili.
Yanzu masallacin da nake limanci, ɗaya saurara ka ji, masallacin da nake limanci, yanzu masallacin da nake limanci, kana ji,
Wannan ba misali ɗayan baka. A masallatayyanku ba kwa cewa amin a fili. Kai da bakinka ma ka tabbatar, kai da bakinka ma ka tabbatar. Nace maka to manzo Allah kuma ana ce amin har ma masallaci yana motsi kamar yana girgiza.
muke hana mutane? A sai ka faɗa ina muke hana mutane ina muke hana mutane, wani masallaci ne, wani malami ne, wani liman ne ya hana?
Akwai Buhari, akwai Muslim, akwai Tirmidhi, duk da gashi da bakinka ma ka faɗa kace ba kwa faɗa, kace ba kwa faɗa.
A'a, ai hanawa da kace muna hanawa waye?
Ga kai da bakinka ma yanzu ka faɗa.
Muka nace muna hanawa?
Ga bakinka ma kace ba kwa yi. Rashin yi ba hanawa ba ne.
Na a'a, cewa da kai muna hanawa a masallatanmu, muna hana mutane, ka faɗa ina ne?
Na kasa da ku suna koyi da ku, almajiran ku suna koyi da ku, ba kwa yi. A matsayin ku na malamai, ku ya kamata ku dukkan masallatayyan ku, dukkan ya za mu ke kiran ku yan gargajiya, ya za mu ke kiran ku yan gargajiya.
Ka faɗa ina muka hana?
Kun bar hadisi kun kama gargajiya.
Saurara Malam Idris, wallahi a masallacin da nake limanci yanzu, inda nake limanci, ina limancin Juma'a, ba yadda lokacin da zan yi sallah face in akwai wanda ba sai amin a bayyana ba, yan kaɗan kaɗan ne, amma majority mutane amin suke cewa.
Yawwa, to kai tawaye, to kai tawaye, kai tawaye wa izalan ku tabbas, kai tawaye, ka zama dan tawaye, kai tawaye.
Ka gane? A'a, ai ba abin da nake so kai ka shine, abin da nake so gaya maka shine babu wani rana da ni
Mr. Ba'adu, oh, wannan ya fara samuwa, wannan ya fara samuwa. A wannan ya tawaye.
A yasa
A da Allah kai wannan dan tawaye ne.
ko na taɓa ji ko ni na yi
Doctor,
A wannan ya fara samuwa.
ko
Ka ji hayaki, a wannan dan tawaye ne,
doctor, doctor, na
babu rana ɗaya da na taɓa cewa mutane kar wanda ya sake cewa amin a bayyane.
yayi tawaye. A yayi tawaye. To yanzu tunda kai tawaye, tunda kai tawaye, mu je na biyu.
Babu yadda na taɓa faɗa ko ban taɓa ji ba, shi yasa nake ka kawo.
Me yasa ba ku riƙe hannun dama akan hagu? Ga misali na biyu, tunda kai tawaye yanzu ka ce kai a masallacin ka ana yi, to mu je na biyu. Me yasa masallacin ku ba ku riƙe hannun dama akan hagu?
A'a, ba magana, ai kaga abin da kake so ka biya magana.
Abin da nake so, ai ba za mu wuce nan gurin ba sai ka kawo wannan magana.
Na ce ba, ai mun dinga tafiya kenan, kai kace ka maka misali.
Sai fa ka kawo wani masallaci ne aka ce
Ai kai kace ka maka misalai.
Ku karuwa, ku
Malam Idris, ka kawo maganan nan.
Ai na dinga kawo maka kenan, kai
karuwa, ku
Ina
kace ka maka
karuwa,
ne aka hana?
misali. Kai kace ka maka
wuta.
Malam Idris, sai ka kawo maganan wani masallaci, wani liman ne ya ce yake hana mutane cewa amin.
misali. Kai kace ka maka misali. Yanzu ba kwa wani yumna alal yusra. Shi ko me yasa ba kwa yi? Shi ma ba kwa yi. Me yasa?
Malam Idris, sai fa ka kawo.
Wani yumna alal yusra a masallatai yanku me yasa ba kwa yi?
Malam Idris. Malam Idris, kafin mu je wasu liyumna alal yusra sai fa ka kawo.
A'a, na ce ba ni amsa tukunna. Shi ma ba ni amsa. Me yasa a masallatai ku ba sa wani yumna alal yusra?
Malam Idris,
Me yasa? Shi ma ba ni amsa.
Malam Idris, ka kawo ka kawo gurin ina ne?
Shi ma masallacin ka kai tawaye ko kana nan kana bin ƙungiya? Kai tawaye ko kana bin ƙungiya?
Malam Idris, ka kawo gurin. Ka kawo inda aka ce muna hana mutane cewa amin, sai ka kawo gurin ba.
Na ce ba masallatai gashi nan kusa gashi nan a Bauchi, gashi nan in ga kuna ga masallacin ku a Bauchi muna kallo, duk in kaje suna sake hannu. Me yasa ba ku wani yumna alal yusra? Me yasa? Gargajiya ko? An ba ku sakula daga Jos kar ku yi.
Wani masallaci?
Sakula aka ba ku, ba hadisi ba ne, sakula aka ba ku aka ce kar ku yi.
Mu yi mubahala. Mu yi mubahala mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku wanda ya ce an turo sakula daga Jos.
Wannan
Mu yi addu'a ni da kai mu ce Allah ya tsine wa mai ƙarya.
idan ba sakila aka tura ba, duba, amin amin amin, in ba sakila aka tura aka hana ku yi ba, amin.
Duk wanda ya ce an turo sakula daga Jos, Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da kai.
In ka gane da kai baka san ma me kake yi ba, amin.
Wanda ya ce an turo daga Jos an hana cewa amin.
An wallahi daga aka hana ku wani yumna alal yusra.
Wanda ya ce an turo daga Jos an hana cewa amin. Mu da kai mu yi addu'a Allah ya tsine wa mai ƙarya.
In ba haka ba Allah tsine mai ƙarya. Na ce amin, na ce amin amin amin, mala'iku ma ce amin in ba hana ku aka yi ba.
To wanda ya
Allah tsine mai ƙarya.
to amin.
Ka ce amin kai ma amin.
Duk wanda ya ce an turo daga Jos an ce an hana cewa amin, to Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da kai.
Hanawa daga aka tura masallatayen ku. Ai da suna yi, da suna yi lokacin rabuwan izala ne aka tura masallatai ku aka hana. In ba haka ba ne Allah tsine mai ƙarya. Ka ce amin, mala'iku ce amin. Ba mu san tarihin ba ne.
Allah ya tsine wa mai ƙarya Malam Idris. Duk wanda ya ce turo mana aka ce
Amin amin amin
A yanzu
mu daina cewa amin,
amin
Sheikh, doctor,
Allah ya tsine wa mai ƙarya.
To Mr.
doctor,
Ba'adu,
Ni
kana ce ai yanzu ba mubahalan ga da aka yi.
mun zo ƙarshe, ai yanzu mun zo ƙarshe, mun yi mubahala da shi, yanzu saura result, saura result.
A ni ina son ku je domin Sheikh Zaid kila baka Sheikh Zaid
A babu, wallahi ba janyewa. Mr. Ba'adu, ni fa ni fa ni fa duba, wallahi ka ji na maka rantsuwa,
ai malam ka gane ni ina ciki in akwai kana ji Mr. Fuadu, idan za a tura wani
na
wallahi daga ƙungiyar su ta Jos aka tura masallatai su aka hana wani yi na alal yusra.
saikula, kana ji ko? In za a tura wani
Da suna yi lokacin da izala ta raba don su
don su bambanta tsakaninsu.
bangiya sallama biyu ma da biyu sun banta wannan da wannan. In ƙarya ne Allah tsino mai ƙarya in ba ka kai ba.
Sai ta nake cewa kamar Sheikh Zaid, Sheikh Zaid, kaga wato Dr.
Lokacin rabon izala ne.
Idris wato yana da wani extensive record ko experience ko exposure to wannan ins and outs nan. Maybe fa akwai abin da shi ya ji ya sani da kai kuma baka ji baka sani ba. Shi yasa nake gan kaman wannan abin kaman
Shigo ta ne ma ya shigo ma izala ma me sana izala shi lokacin da ake bure-bure, lokacin da ake bure-bure da makami a nan Bauchi, ana bure-bure tsakanin malamai, ana dukan wani, kai kana ina ne kai lokacin?
ban ma taɓa tafiya, ni ban taɓa tafiya wani guri ban ba izala ba.
Ka sani kana ina? Me ka sani a izala? Me ka sani a izala?
Kar fa ka tsaya, mu tsaya a nan gurin. Ni na so in gaya maka izala in dai za a turo saikula daga Jos na izala, in dai za a turo saikula daga Jos, na rage da Allah an aka turo wa jihohi sai ya shiga hannuna.
Me ka sani? Kai ka san izala ne?
Ni ma ina cikin wanda za a bayar da sakula a hannuna.
Hannunka kaiwa yaushe ma ka san ka izalan Jos din? Kai izalan Jos din ma yaushe ta san ka?
Ko yau aka san da jirgin a izalar Jos. Ko yaushe ne ba an san da izalar Jos.
Yaushe ta san ka?
Ko yaushe ne ba an san da izalar Jos.
Shekarun ka ma kai nawa ne?
No.
Wai nace ba kai shekarun ka ma nawa ne ma tukunna?
Ko 10 ne dai an san da izalar Jos.
Kai shekarun ka nawa ne? Nace ba wai ga mu shekarun ka ma nawa ne ma tukunna kai?
Ko 10 ne an san da izalar Jos. Ko 10 ne an san da izalar Jos.
Shekarun ka ma nawa ne kai?
Malai, ko 10 ne dai an san da izalar Jos.
Dan an san ta sani dan ka santa ne? Ka santa ne? Ka santa ne?
Ko 10 ne an san da izalar Jos. Ko 10 ne, ko shekaru na 10 ne an
To
Duk lokacin da aka yi karaya
san da izalar Jos.
yanzu kana ji, yanzu da kace shekaru 10 ga kagan doctor kuma before shekaru 10 nan duka yana cikin abu ya san ins and out.
din kai kana ina ka sani?
Ce ta nake yan kaman Sheikh Zaid wani wannan mubahalan nan.
Ai abu ina magana ce ina ce ko 10, ai kaddarawa ne, ko 10 na ce ko ne.
A'a, yanzu ba muka ce za a je baya kamar shekara 30, Sheikh Zaid, wannan lokacin duka Dr.
Ina yaro.
Idris yana cikin filin dagan, kai kuma kana yi, ban son ce kana yaro, amma shekarunka bai kai ka shiga wannan wurin ba. Shi kuma yana nan yana ji, yana ga ins and out.
Shi ya taɓa ya yi izalar ne?
Ka gani?
Shi ya yi izalar Jos ne?
A'a, amma ai kai da kan kasan kaman mutanen da muke kira batun sun ga duka sun san junansu, sun san junansu. Sai sa maybe abin da shi ya sani cikin wannan long tarihin da kai lokacin shekarunka bai kai ba, ba hankalinka ma wurin, maybe based on wannan abin yake magana, kai kuma baka sani ba.
Gaskiya ne.
Sai sa mu ba hala kan wannan abin nan. Gaskiya na ga kaman da ya kamata ka watch, eh, in dai ka yi shi tun lokacin da kai
A'a, ni abin da ai kowa ya sa abin da ya sani ne. Shi Ni ma akan abin da na sani ne.
A to To a'a, in dai haka ne Sheikh
Shi ma akan abin da ya sani ne. Ko?
Mr.
Zaid, ban so wani abu ya zo kama mini Sheikh Zaidu gaskiya.
Fuadu, Mr. Fuadu, Mr. Fuadu, Mr. Fuadu, Mr.
A ba abin da zai, insha Allah ba
Fuadu.
A ni ne a Sheikh Zaid,
abin da zai same mu, ba komai.
Kana ji Mr.
Sheikh Zaid, na
Fuadu? Mr.
Ba
Fuadu,
na'am doctor,
komai, a ba fa janyewa akan
kana ji na?
na'am,
Just a second, just a second.
wannan fa.
A nan garin Bauchi, ba ya ce shi dan Bauchi ba ne?
muna ji, na'am.
To ya zo dan nuna masa akwai limamin da har gidana ya zo na izalan Jos ne. In na masa ƙarya ran tashin kiyama Allah ya kama ni. Allah shaida ne abin da nake faɗa. Limami na izalan Jos ɗin har gidana zo ce, malam, an matsa min ina ɗaura hannun dama akan hagun cewa dole in sake, wannan doka ne a ƙungiyar mu ta izala. Billahi alladhi la ilaha illa shine shaida ne. Ba ni so ambaci sunansa ne nan on air.
Na yarda rantsuwan da kai ga ma na yarda.
Da wallahi dan gaya maka har gida na zo ya gaya mu ya ce an matsa masa dole ya daina riƙe hannunsa a sallah, kuma limami ne na juma'a a nan Baucin.
To ka gani ko?
Kai ka san wannan?
To ka gani Sheikh Zaid, shi yasa na ce
Kai ka san wannan?
Ai dai abin da
Kai
doctor ya san abin
muke magana
ka san wannan?
da
Malam Idris tana fitar da mu daga layi. Muna maganan a da saurara ka ji, muna magana akan muna magana akan muna magana akan
Har ka zo kana mubahala. Kai ka san wannan? Kuma in ba matsa masa aka yi ba, don me haka kai ƙarshe ce zai bar musu limancin su ma.
wannan mubahalan nan,
Karshe ce zai bar limancin.
a
wato Sheikh Zaid janye.
Kai ka san me kake yi?
muna magana akan cewa amin. Kar ka ɗauko mana wani abu sai fa mun wuce wannan gurin. Ka kawo gurin wani liman ne a wani masallaci ne aka zo aka ce mutane kada wanda ya ce amin a bayyane.
Wallahi, wallahi ka koma ka tambayi shugabannin izalanku. Wallahi ka duba Mr. Fuadu, wallahi ya koma tambayi izalan su managers, wallahi sai yayi nadama mubahalan da sai yayi nadama.
Na'am, sai sa nake so ya janye Sheikh Zaid, janye wannan
Wallahi tallahi hana su akai. Wallahi sai yayi nadama. Yayi mubahala akan
Ba fa zan
mubahalan ga.
ƙarya, bai da sanin komai.
Mr. Fuad, ba maganar janyewa akan wannan.
No, Sheikh Zaid, no, Sheikh Zaid, ba zan zauna, Sheikh Zaid, ba zan zauna an ji
Ni akan abin da na sani na yi.
To ai ni kan na maimaita nace da
wani abu ya same ka ba, ban ji daɗi.
Ba abin da zai same ni Mr.
ni da kai mai ƙarya akan wannan abubuwa guda biyu.
Fuad, ba abin da zai same ni sai alheri.
Saurare nika ji, za mu sake mubahala kan waɗannan abubuwa guda biyu in ba hana ku aka yi ba.
Na'am, a dakta ya haƙuri, dakta ya haƙuri, dakta ya haƙuri, dakta ya haƙuri, dakta ayi haƙuri,
Allah tsine wa mai ƙarya, ka ce amin, ka ƙara cewa amin, mala'iku ce amin da sallama biyu ga wata yumna adadin sura
Ai Malam Idris ba za ka fito daga layi ba fa.
dakta ya haƙuri,
in ba hana ku aka yi ba.
Duk
hayakin ya
Allah
inda kake so ka
yawa.
tsine wa mai ƙarya
fita daga layi ba sai
Dakta, dakta,
in ba da gangan aka ba da
ka dawo ba.
dakta,
umarni ba.
Maganar cewa amin sai ka kawo gurin fa.
dakta ya haƙuri.
Ka kawo wani masallaci ne, wani liman ne.
To kaga yanzu, to yanzu Malam Zaid ka gyara yanda ake mubahala kenan.
Wani masallaci ne, wani liman ne.
Da tun ka tuma cikin ruwan, amma yanzu ka gan ka so kana so ka gane kenan, amma da tun ka tuma ciki
A'a, in ya faɗa wani masallaci ne. A'a, ai tun da na yi wannan maganan.
Kai ma tawaye kai, kai ma tawaye kai, kai ma dan
Tun da na yi wannan
to
tawaye ne yanzu.
maganan sai ya kawo.
ka yi.
In dai ana ce amin a fili a masallacin ka, wallahi kai tawaye.
Na'am.
A ƙungiyar ku ta Jos ba a cewa amin a fili saboda
A'a, sai fa ka kawo ba.
Wuta.
malikiya ta hana, ba manzo Allah ya hana ba, kuka saba manzon Allah ba bai sani ba.
A yaushe aka turo kuma ba ya turo, yaushe aka turo, wani liman a wani masallaci?
Sai an turo dala, sai an turo dala. Kai ka sani ne ba? Kai ka sani? In kai da kana tsoron Allah, ai kai ka fi ni sanin masallatai.
Ya za ka ce sai fa kai fa ana turo sakula fa.
Inda kana tsoron Allah, kai ka san abin da na faɗa haka yake.
Cewa fa kai ana turo sakula.
Wallahi inda kai mai tsoron Allah ne, ka fi ni
Sai cewa kai cewa fa kai
Wuta.
sani akan wannan abun yanzu.
ana turo sakula. Cewa kai ana turo sakula.
Wala ka ban mamaki da abin da ma'aluman min darura fikum abu ne wanda a darura kowa ya sani, yau ka musanta duniya tana ji.
Eh?
Wallahi, wallahi da ka haɗu da Allah, wallahi da ka haɗu da Allah.
A ba wani magana kowa ya sani. Abin da na tambaye ka a ina ne?
Wannan abin da na faɗa a cikin ku kowa ya sani. Kun kawo shi don ku bambanta izalan ku ta Kaduna da izalan ku ta Jos.
A ina waye ya turo? Cewa kai an turo ka faɗa waye.
Za mu sallama lokaci.
Shugabanninku, shugabanninku,
Na'am, Allah kai mu
Malam Idris sai fa ka kawo
shugabanninku.
gobe.
gurin. Ka kawo gurin wani liman ne a wani masallaci aka ce.
Wani guri
Ka kawo gurin wani liman a wani masallaci aka kawo wannan dokan yaushe.
yanzu kai ba, yanzu ba kai ba, yanzu kai ba kamar rana ne tana fito kana ce mutane bata fito ba. Wala kake kai dan yanzu ba wanda bai san cewa a masallatai yanku waɗannan abubuwa ba an yi su ba.
A'a ba magana haka ai cewa ne ka kawo me a cikin jayayya kawo gurin mana. Tunda ka ce an yi na ce kawo gurin Malam Idris.
Gashi nan jama'a Bauchi, ka zo mana Bauchi, gashi nan, gashi nan ka zo Bauchi mana, gashi nan masallatai ku ba su cewa amin a fili, ba su wadu yumin Allah suna ba su sallama fili.
Ka kawo a ina wani masallaci wani liman waye yayi wannan maganan? Waye wani malami ne a Bauchi ban san shi ba.
Wani malami kuma?
A cikin malaman Bauchi a wani masallaci waye yayi wannan?
Ana ce maka na ƙasa shugabannin ku na gargajiya na ƙasa kai, ana ce muku shugabannin gargajiya na ƙasa kai, kana ce Bauchi sai bar shugabannin ku na gargajiya na ƙasa manyan kenan,
Manya manyan kenan.
Ya kake canja magana ka ce a Bauchi ka ce shugabannin kasa waye ya turo?
manyan kenan yan gargajiya. Sun hana su bin hadisan manzon Allah, sun hana su bin hadisan manzon Allah, sun dora su akan malikiya, sun dora su kan gargajiya, sun dora su akan magana malamai, suna karyata manzon Allah.
Waye
Kuma wallahi sai kun ji kunya, sai kun ji kunya tunda matasa suna karatu, za ku sha kunya.
Dakta, bin malikiya guba abe
Malikiya suke bi da ƙarya, wani abun ma ya saba wa malikiya ma su bi, wani abun ma ƙarya suke wa malikiya. Wallahi dan ga maka abubuwan da Imam Malik ma ya saba musu akai, ƙarya suke.
musulmi bai bi malikiya kenan ko ya dakta, musulmi bai bi malikiya.
A malikiya suke bi kawai, ga hadisin manzo Allah su bari su bi malikiya.
ce kar wanda ya ce ami a bayyane? Eh? Waye ya turo a ina aka ce kar wanda ya ce ami a bayyane?
Mene?
Wani masallaci yaushe aka turo sai fa ka kawo gurin.
Duk masallatai yanku in ba kai yanzu da kai tawaye na ji a bakin ka ba ma, ga suna cikin garinmu nan, in aka ce a wala dali ka ji shiru, ko ba ka ba ne?
Aka turo a cewa da kai an turo sai kila na ce yaushe ka kawo yaushe aka turo.
Waɗannan kai ka san wallahi yan izalan kuma sai sun karyata maka.
Wa a mana da ka tsaya ba.
Kai in kai wasa yan izalan kuma sai sun karyata ka, yan izalan ma, dan sun san abin da na faɗa ni na faɗi gaskiya.
Wai me ta kake ta kame kame ne? Me ya kame kame da kake kai ne?
Wallahi yan izalan kuma sai sun karyata ka, sun san abin da na faɗa haka yake.
Wai ka maka me kake ta yi, Malam Idris? Malam Idris, wai ka maka me kake ta yi ne?
Kai ma nan dan kana ɓangaya ne kawai ka rasa abin da ka faɗa. Wallahi yan izalan kuma sai sun karyata ka, sun san abin da ka faɗa ƙarya ne, sun san abin da na faɗa gaskiya ne.
Malam Idris, ka maka me kake ka faɗa mana, ka ce malam wane ya tashi ya yi wa'azi, ya yi sanarwa.
A masallatan yanku ba kwa cewa amin a fili kamar da ake a masallacin manzo Allah.
Malam Idris, ka faɗa ai cewa abin da nake magana, ka ce an turo sakula, an hana mutanen mu cewa amin, ka faɗa wani liman ne.
Yan izalan kuma sai sun karyata ka. Allah Mr. Fuadu, Mr. Fuadu, Mr. Fuadu,
Na'am, za mu sallama,
Ka faɗa.
Mr.
za ka yi magana.
Fuadu, tunda mun yi mubahala da shi shikenan, mun yi tsinuwa da shi, sai a saurari sakamako.
Na'am.
Tunda ya karyata ni akan abin da faɗa gaskiya ne, shikenan. Allah tsine mai ƙarya, na maimaita ce amin mana, kusce mutane ba kowa ce amin in abin da na faɗa ƙarya ne.
Dakta, a yi haƙuri. Gaskiya ni dai ina baka haƙuri, ina haƙuri nake baka domin na'am.
A'a, ba haƙuri da ka bani ba, ni kam ni ina kan abin da faɗa ai.
A ni na
Can masallatayyansu sun hana mutane su ce amin a fili, sun hana sallama biyu, sun hana wa dubul alali sura, haka yake tafe.
abin da yasa
Sai dai shi da yanzu yake ce yayi tawaye a masallacin sa ana ce amin a fili, to tawaye yayi.
abin da yasa nake baka haƙuri, abin da yasa
Amma ya ƙungiyar su ta gargajiya ta Jos ne da yawan masallatan su haka suke, da sunan kuma malikiya suke bi, suka ƙaryata manzon Allah, suka ki aiki da hadisin manzon Allah.
nake baka haƙuri, abin da doctor,
Ran tashin kiyama Imam Malik sai ya barranta da ku kamar yadda Annabi Isa ya barranta da Kiristoci, sai ya barranta da ku. Dan Imam Malik bai ce in ya faɗi magana ko su ma almajiran masaba suka faɗa ku zo ku ɗoro a kai ba.
abin da yasa
Wanda ba ku da tabbacin Imam Malik ne ma ya faɗa ko ba shi, ba ku da tabbas. Ku zo kuna ƙaryata hadisan manzon Allah da sunan malamai, sun ce malamai sun ce.
abin da yasa nake baka haƙuri, Dr. Tauhidi, shine kagan Sheikh Zaid, kila shekarun da kake maganan nan, kana ji na, doctor?
An aiko muku malamai ne? An aiko muku malamai ne? Malamin ya faɗi magana ta dace da hadisin manzon Allah ɗauka, in ta saba a mayar masa, kowa ka'inan man kana.
Na
Malik ne, Shafi'i ne, Abu Hanifa ne, Ibn Taymiyyah ne, Ibn Qayyim ne, ko Idris ne, ko Musa Yusuf Sambo ne, ko ma waye.
doctor, salamu alaikum. Yadda mutane ke rubuta amin amin ga gaskiya gabana na faɗi wau.
Abinda aka bauta mu shi alkitabu wa sunna. Manzo Allah yake taraktu fikum
A Sheikh Zaid, Sheikh
Me a ciki? Mr.
amrayni ma in tamassaktum
Zaid,
Fuad, Allah, wannan maganan ba ruwanka, ba kawai ya faɗa ina ne.
bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Manzo Allah zai zo mutuwa ya ce ya bar mana Qur'ani da hadisi, bai bar mana Malik ba, bai bar Shafi'i ba, bai bar Abu Hanifa ba, bai bar Malikiya ba, bai bar Hanafiya ba, bai bar Shi'a ba.
Eh?
Kun zo kun fake da malikiya kuna barna addini, kuna batar da mutane, kuna mai da su back to square one.
Mr. Fuad ya kawo guri kawai ba, ya kawo guri kuma bai bar Idrisiya ba, bai bar Idrisiya ba, bai bar Idrisiya ba, bai bar Idrisiya ba.
Wallahi tallahi sai kun sha kunya. Ai yanzu mutane suna ganewa, dubbai suna ganewa. Da ka san wannan sirrin ma da baka zo ba, kai ka ɗauka abin shekarun baya ne.
Duk wannan na ta tsarin karantarwa ba karantarwa annabi ne.
Wannan sirrin ya fi ƙarfin ka ba.
Ba karantarwa annabi ne, kai ma sabon matsalar annabi ya eh kana magana batun yara, ga yara ka almajiran ka, sai uwa ka
Wannan sirrin za mu turo maka yara wanda suka banci addini, za mu turo maka yara, za mu turo maka yara.
mun gode, mun gode.
ubanka kuce da su. Eh?
Mr. Badu,
Yanzu za mu sallama, Dakta, mun gode maka da contribution, Allah saka da alkhairi.
shikenan. To alhamdulillah.
Wato abin ya yi zafi, kuma abin da yasa nake ba Dakta haƙuri game da batun mubahala, a Sheikh Zaid yana magana da abin da shi ya sani, abin da shi ya sani, kuma abin da shi ya sani kuma tarihin shi wato yana da limit. Sa'annan kuma wato Dr. Idris yana da extensive tarihi game da shi kuma abin da ya sani. To abin da Dr. Idris ya sani nan yana da tarihin shi ya fi nisa, ya fi na Sheikh Zaid. Shi yasa nake ga kaman in doctor na magana, shi Sheikh Zaid ya ce ya sa wani time limit ko wani period da shi ko abin da shi ya sani. Amma iya generalize abin nan, shi doctor kuma yana cewa kamar wani ya faɗi mishi, an faɗi, an yi kaza, yana da first hand witnesses. Wurin nan nake gan kaman inda ni ne ban yi wannan mubahala, shi ne na sa time limit. Amma kowa da ra'ayin shi. Sheikh Zaid, kai dai ka ce wai mubahalan kana kai daram, ko ba haka ba?
A ni kai abin da na sani nake magana a kansa, wallahi ba na daga kafa akan abin da na sani.
Okay, abin da ka sani, amma wanda baka sani ba, ba mubahalan cikin kenan.
A to ya zan yi magana akan abin da ban sani ba? Abin da na sani nake faɗa.
To shi nake to sai a gani domin
Abin da na sani nake magana akai. Ba yadda za a yi magana akan abin da ban sani ba.
na'am.
In mutum ya yi mana dabbanci kenan, mutum ya yi magana akan abin da bai sani ba. Abin da na sani nake faɗa.
Abai da kyau bai ba.
Akwai abin da in na sani ya faɗe shi, sai dai in kawo da kai in yi shiru kawai. An cewa ya tabbata haka din, tunda ba zai yi a ce mun haɗu duka ba wani kuskuren da ya taɓa faruwa ba, dole za ka samu akwai wani kuskure wanda ya faru a cikin rayuwa an yi shi.
Gaskiya ne.
Amma abin da na san babu shi, ban san shi ba, ba a yi shi ba. Abin da na san wani abin ma in an tura na saƙonni da suke turo mana daga headquarter, akan turo jiha, ni ma da an tura dole sako yakan zo hannuna kai tsaye.
Yes, okay, na'am,
To kaga dole zan ce a'a, abin da na sani babu wannan, ba a taɓa wannan maganan ba. Ina shiga mitin na ƙasa, ana abubuwa da ni gwargwadon hali, ina sanin me ake faɗa.
ba baka na gane pointinka, na gane pointinka.
To ya kaga ni na fi ki sanin me ake kullawa, me ake shiryawa ga wasu abubuwan, tunda shi baya zuwa mitin, baya zuwa, bai san abubuwan da ake ba, sai dai a ce an kawo masa, an gaya mini, an gaya mini.
Sai sa wato official
Ni kuma wani abin da ni aka yi na je gurin.
Official document koko instruction na wato kungiyan yana shigowa hannunka, kama kana samun
Yana shigowa da suna yanzu zaka ga fayil na ma ina da su da nake ajiye copies na takardu.
Na gane point.
Ni nake shugabantar karamar hukumar da nake, kuma ina cikin yan majalisar malaman jiha. Abubuwa da yawa na sanin me yake ciki.
Bi ma'ana inda matsayin ƙungiya ne da ka gan official instruction nan, amma da akwai possibility wasu su yi, amma ba da sunan kungiyan ba, na fahimci.
Abin da yake faruwa kenan.
Na'am, na gane point.
To saboda haka akan abin da ni sani dole kuma akan sa zan tsaya, ba zai yi in tashi daga wannan ba. Shi ba yana magana ne ta abin da ya sani.
Abin da ya sani, abin da ya sani.
Yawwa, in ya sani ta yi shi maganar sai zama kuma ka san mutumin da yake adawa da kai, kuna da rigima da shi, to maganganu komai in ya faɗa ba lallai ba ne ka ce zaka karɓe shi, balle abin da kai kake da masaniya a kansa. To da haka kan ilimi na ilmi da ke nake da nake magana.
Da Allah kaya ka tambaye manya kenan kamar su Sheikh Yahya Janjar ko baka ba, haka tambaye shi an taba yin wani abu haka nan, kila shi ya gaya maka kamar
akwai abin da shi akwai abin da bai faɗa ba wanda sun riga sun faru. Ka gane? In ya ɗauko magana misali cewa ba kowa muke cin yankansa ba, to wannan zan ce gaskiya ne. Zai wannan magana gaskiya ne. Amma maganan cewa an tura wai an ce wai kowa wai a dakatar da mutane, a hana mutane cewa amin a bayan liman kaza, wai ƙungiya ta turo circular, a'a. In gara ma in cewa yayi a cikin littattafan Malikiya an faɗa, ana karantar da shi a cikin littattafan Malikiya, to wannan sai ce na yadda, tunda Malikiyan nan sama da shekara 1000, wa ya san ma Izala lokacin?
To akwai Akwai wata mata, wato ita Tijaniya ne, kuma tana dafa wake da nama mai kyau mai daɗi.
Yana na a rubuce.
In ta yi yanka ta dafa wake ta soya naman ta kawo, Malam Zaidu, za a ci kenan kuɗi bai halatta ba?
Gaskiya mu ba kowanne muke cikin kansa ba, gaskiyar magana.
A ni na tambaye ka magana ne, na tambaye ka, eh, ya halatta
Mu dai akwai aqida ta tauhidi ga mutum, to muna cin yankansa.
Okay, yasa ka ci yankan Batijani kenan ko?
A dai dan Tijaniya da yake bautar Shehu Inyasi ne, to ba ma cin yankansa shi ma.
Akwai dan Tijaniya da ke bautan, akwai dan Tijaniya da ke bautan Shehu kenan?
A ƙwarai, so suna nan kai.
Suna nan.
Kwarai.
Yasa shi
ba sha bi da ababa ne da yake koye. Wanda suke kira Shehu Tijani suna neman su, suna neman kaza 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 da sauransu, shine Allah su, shine menene mai kazan su, duk gashi nan. To su kaga ba yadda za a yi mutum yana wannan mu zo mu ce za mu ci kansa.
Mutumin shi ya kuma yanka rago kuma ka ci.
A shi ma mutumin shi yana da nashi Allah wa sunan shi. To kaga shi ma ba yadda za mu haɗu a gurin. Wanda zai za mu haɗu ko ina mutum yake za mu haɗu da shi shine mai tauhidi, wanda yake yarda da kaɗaitakan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi matsayin manzo kuma da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk kaga wannan magana da muke yi da Malam Idris da kake kallon sa. Duk wannan rigimar da muke yi da shi, billahi azimu Malam Idris da kake gani zan iya bin sa sallah kuma zan ciyan kansa. Saboda na yarda yana da tauhidi, yana kuma kira zuwa ga tauhidi. Abubuwa ne wanda yake fama da su, wanda yake ya saba da sauran malamai, amma bai shafi maganan aƙida ko tauhidi ba. Duk wani abin da kaga yake faruwa mun yarda da shi ta wannan ɓangaren, amma matsaloli ne tsakaninmu da shi wanda ya shafi furu'a, wanda kuma bai tabawa ga bai taba aƙida ba. Amma ko da muka yi tarayya da mutum akan furu'a ko a malikiya ko a kaza, inda akwai matsala aƙida fa, to nan ne ake samun matsala da mu.
Na'am. A ya kamata wato ai wa zo da ruwan fawo Sheikh Zaid a kawo mai sanyi ko dai a bar shi. Godiya muke ƙwarai Sheikh Zaid domin
yau fejin ka ya ɗau ɗumi sosai.
Eh, ka san domin ni da gaskiya ban taba ga wani kaga da kace wa Batijani mai bautan Shehu, ni dai gaskiya ban taba gan wannan mutum ido da ido ga wani Batijani na bautan Shehu ba, ni ban taba gani ba, amma na ji ana faɗi ba.
Ko jiya ma na ga wani wanda akwai masu ruku'u har da sujada wa hoton Shehu Inyass ma, hoton shi ma ba ma shi ba wallahi, suna nan.
Eh, wannan hoto in bai shi yayi to ka amma dai, amma abin da yasa ni wani ke wannan magana, kaga ni Tijaniya wanda na san su ido da ido, ban taba gan wani cikin su yayi wannan abin ba.
Je ina wannan, amma dai in ka ce irin bidiyon da kake magana na wannan, ni ma na taba gani wani je sai yana ta tutuma.
Amma da aka samu shine su da suke da danganta kansu kuma sun ce wannan shine aqidan Tijjaniya na gaskiya, sai dai an ɓoye kawai.
ni A ka sa abin da yasa nake shakka, Sheikh Zaid, ka sa abin da yasa nake shakka wannan, wanda ya je irin wani ya je wannan abin ya ce Tijaniya na gaske shi yake yi, alhali abin da ya sa ni nake shakka wannan, na ga wasu manya-manyan cikin Tijaniyan nan ido da ido ba su yi wannan abin nan da ni na gani. Ka gane ko? Kaman ka duba daga Ghana akwai wato shugaban musulmai na kasa, Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, bai yin wannan abin nan ido da ido, bai ji. Ka gani, in ka duba akwai manyan maluma, wato Sheikh Dahiru Bauchi ban taba gan shi ido da ido ba, amma na bet da kuma wanda suka gan shi ido da ido ba za su ce maka sun gan shi yana bautan wani shehu gashi nan gaban ina yi ba.
Ni Shehu Dahiru Bauchi na gan shi ido da ido ba ɗaya ba biyu ba.
To ka gan shi na yi wannan?
Tun yana, a ina nufin ni na sani tun yana gidansa na Central Market.
To kaga yanzu shi yana cikin ja yana kai ka san shi da ido, yana cikin manyan Tijaniya, ka taba ga yana yi wannan?
A to ai yanzu su waɗanda suka ce wannan shine hakikanin karantarwar Tijjaniya, wannan ba taɓa gani ido da ido.
Shi wannan da shi yake yi, ka taba ga wannan? Ka gan ka kuma ka ce baka taba gani ba. To ka gani. Shi yasa aha, ita akwai wasu element ne da yake kila I don't know what they're doing, amma ni wanda na san su da kuma kaman shi Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh wato Sharubutu, wangan ga manya ne cikin Tijaniyan nan. Ka gane ko? Ba yara ba ne. To su ne irin su ne in suka ji irin wannan kakanni ne, irin su ne inda sun ji wannan abin na ce kamar yayi, amma sun nan ba su yi. Shi san aka samu wani cinyaka ya je ya yi, shi ina gan kama abin nan shi dai zama na buɗe littafin na ce kamar ga inda aka ce su yi. To wannan lokacin nan ina daga hannu ce to gashi nan an nuna cikin littafi a zuwa kare. Amma in dai ba littafi aka buɗe aka ce gashi nan ba, shi dai mu ta ji wani ya zo ya faɗi individual a zuba mishi. Amma aka ce Tijaniya ya ce ya kamata nuna littafi, wasu sun ce akwai, amma dai ni in akwai ne babu ne, ta mun samu lokaci a duba. Domin ni dai gaskiya dai Shaika wato Zaid, ban son wannan kuma za a kama ka da mubahala kan wannan, ya sa mu aji maganan nan.
Wannan ai abun da yake faruwa ne, wannan ai masu wannan maganganun a bidiyo in ka ɗauka za ka gan su karara suna cewa ga su su ne kaza, amma wanda ni ba wannan ba taɓa ganin su ido da ido ba.
To shi da abin mamakin ne, kaga yanzu wannan kai ka san su ido da ido ne, baka taba ce da su yi ba. Ni ma wannan na san su ido da ido, ban taba ce da mai shi yayi ba. Shi yasa in wani ya ce Tijaniya na yi, shi in tuna da wannan da na san su ido da ido na. Ka gane? She ka yi ma wannan element na adalci. To adalci shine ni dai ban shaida ba abin da na gani Batijani na yi ido da ido. Wanda shi ya ce ya shaida, ka gan shi kuma tsakanin shi da shaidan da ya ci ne. Amma ni dai gaskiya ban taba gani ido da ido ba in ga wani yana yi wani abu. Shaida mai shi ya yi wani abu dai da zai cause confusion kamar me yake nufi kaza, amma wurin ya bauta malami wa domin a matsayin Allah, ni dai ban taba ga ido da ido ba. In dai akwai wanda suke yin cikin daki suna ɓoye wani, to Allah ma yana cikin ɗakin ka.
Dan san matsalar da ake samu shine abin yana fitowa fili ana gani. Amma su wa'annan ya kamata su fito karara su yi bara'a. Kamar misali Irin su manyan shehunan su ce wannan abu ba ruwanmu da waɗannan yara, karantarwarmu ya sha bamban da wannan, ƙarya suke mana.
manyan kenan.
Su fitar da cikakken bayani ko bidiyo ko rubutacce da sa hannun shugabannin. To kaga an yi sun barantar da kansu, sun kuɓutar da kansu daga waɗannan abubuwan duka. To amma sai muka ga sun yi shiru, to shi yasa kaga idan aka ga an yi shiru sai ka ɗauka a to duka wannan yaran sun ce haka yake. Kuma duk da yawa muga manyan suna yi ba, amma ko ba su ce komai ko sun kwaɓe su ko sun wanke kansu sun barranta kansu daga cewa suna tare da waɗannan yaran ba.
Na'am.
To abin da muke jira da za su fito su yi waɗannan abubuwan, to sai mu ce a Waɗancan yaran daban suke, waɗannan ba ruwansu da su.
Na gane pointin ka. Na gane pointin ka.
Yawwa.
Allah saka da alheri. Sheikh Zaid, ka summarize muna, ka ba mu closing remarks ka. Bismillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, zazzafar tattaunawa kenan aka saurara tsakanin ƙungiyar Izalawan da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda Sheikh Zaidu Sa'ad ya wakilci ƙungiyar Izalawan akan abubuwan da su Dr. Idris suke tuhumar ƙungiyar Izalawan da su, wanda saboda haka Dr. Idris Dutsen Tanshi yake kiransu da suna 'yan gargajiya, 'yan bidi'a da sauran abubuwan da yake tuhumar su da shi. An ji yacce tattaunawa ta kasance, sannan kuma daga ƙarshe an ji yacce wata gaskiya ta fita akan yacce ƙungiyar Wahabiya Salafiya Izala suke tuhuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya da cewa suna bautar shehunnai, saboda haka shi isa ba sa bin 'yan ɗariƙar Tijjaniya sallah. An ji yacce host Fuad ya tambaye wa shi Sheikh Zaidu Sa'ad tambaya akan shin wa'anda yake cewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ce an ga suna yi wa shehunansa sujjada, suna bautar shehunne, waye waye da sauransu, shin ya taɓa ganin manya-manyan jigajigan fitattun malaman ɗariƙar Tijjaniya suna irin wannan? Inda shi da kansa ya kada baki ya ce shi ma fa bai taɓa gani ba. Inda Sheikh Zaidu Sa'ad, inda Malam Fuad ya tabbatar da cewa to ai idan haka ne, dan za a wasu mutane daban wanda ba a sani ba za su fito su dinga yin wani abu wai da nuzumar Tijjaniya ne suke yi. Idan asalin malaman ɗariƙar Tijjaniyan ba a ga suna yi ba, fitattun malaman su ba a ga suna yi ba, to kaga wannan ba za a kama 'yan ɗariƙar Tijjaniya da hujjar yin haka ba. Inda shi da kansa Sheikh Zaidu Sa'ad ya bayyana cewa shi ma magana ta gaskiya ya san Sheikh Dahiru Usman Bauchi farin sani, ya san shi, ya gan shi, ya san shi, amma bai taɓa ganin yana irin wannan abun ba. Shi ma Malam Fuad ya faɗa cewa shi ma Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, wanda shine Chief Imam na ƙasar Ghana gaba ɗaya, ba a taɓa ganin sa yana irin wannan abun ba, kuma ɗalibansa duk da aka san su sanannu da sauran malamai ba a taɓa gani suna irin wannan abun ba. Saboda haka wannan ba da ɗariƙar Tijjaniya ba ce ba, wasu ne tsageru kawai suke abin su. Kun ga ba za a kama ainihin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da irin wannan abun ba. Saboda haka wannan ba zai sa a ce wai ba za a ci yankan 'yan ɗariƙa ba, ba za a ƙi bin su sallah ba da sauransu. Wannan ya nuna cewa alhamdulillah gaskiya tana ci gaba da bayyana. Allah kuma ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Sai dai kafin mu rufe zan na manta, Sheikh Sa'ad ya ce wannan abubuwa da ake ganin wasu mutane suna yi da zumman ɗariƙar Tijjaniya, ya faɗa ya ce ai ba su taɓa ganin manya-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fito sun baranta kansa a kai ba, sai dai su shiru. Shi yasa wannan ya sa ake ganin cewa ai haka ɗariƙar Tijjaniya take. To magana ta gaskiya, Sheikh Zaidu Sa'ad watakila baya bibiyar manyan-manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya, don ko a wannan tasha tamu mun sha kawo muku yance manya-manyan jigajigan malaman ɗariƙar Tijjaniya, shi Sheikh Dahiru Bauchi, shi Sheikh Sharif Ibrahim Sale, su Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, su Sheikh Abdullahi Uwaisu Kano, kai su Sheikh kai hadda su Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai, kai in aka tauso ko ƙasa ƙasa hadda su Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, ƙananan ma kenan, su Sheikh Nasir Ado Musa, su Sheikh Abbas Usaini Sadauki, duk sun fito sun nuna cewa duk waɗanda suke irin wannan abin ƙarya suke, ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, kuma irin wannan abin da suke yi kafirci ne. Mun sha kawo muku ce wannan da suke bayyana cewa wannan abin da suke yi ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ba wannan ɗariƙar Tijjaniya. Duk wanda yake irin yin yake halatta haram ya haramta halak, yake irin wannan, to ba ma ya cikin addinin musulunci balle ya zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Idan aka bibi wannan tasha tamu za a gani mun kakkawo wannan bayanan a ciki. To saboda haka watakila Sheikh Zaidu Sa'ad malamin wabiya, malamin ƙungiyar Izalawan baya bibiya ne. Malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fito sun yi magana bila adadin, ya fi a ƙirga akan wannan abu. Wannan shine magana ta gaskiya.
Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.